Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, kuma a cikin karatunmu na wannan wata na Ramadan mai albarka na shekara ta 1447 Hijiriya, daidai da shekara 2026 miladiya. Kuma wannan shine karatunmu na biyar kenan. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa manne. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura ta Maryam, sura mai albarka, yana gaya mana bayan ya an faɗi halin da muminai masu imani za su shiga na aljanna da ni'imomi, sai kuma za a gaya mana halin kafirai su kuma da irin matsalolin da za su shiga. Allah ya kiyaye mu. Su kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta ma kafirai ayoyin mu bayyanannu masu bayyana kowane abu dalla dalla, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, wanda suka kafirce ma Allah sai ka ji suna faɗi ma waɗanda suka yi imani da sifar izgili. Ayyuhum
Ayyul fariqaini
ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsan nadiya. Wai da mu da ku yanzu an duba ayyul fariqaini khairun maqaman, wani jama'a ne tsakanin mu da ku suka yi matsayi? Ko a duniya ma a duba, kuna magana wani an mutu, a duba a ga tsakanin mu da ku waye yi matsayi ko a nan. Wa ahsanu nadiyan, wane ne yafi kyan mazauni? Ku duba ku ga muke da kuɗi, muke da manyan gidaje, muke da kaza, muke da abubuwan hawa. Ku ko ku dube ku, ba kuɗi, ba kaza, ba kaza, talakawa. A duba ma a gani, in ma lahira za a je, a duba tun ana a ga tsakanin mu da ku wane ne yafi matsayi da na isa, wane ne yafi kyan mazauni a duniya. To su gani suke in an je lahiran ma haka za ta kasance. Yadda ake duniya gani suke, in ma har ba su yarda da za a tashin ba ma lahira, to wa in ma har za a tashin, gani suke yadda suke cin duniya suna fantamawa a nan, to a lahiran ma su ne masu fantamawa, muminai suna nan yadda suke a talauce. Kaga lamarin Allah, wanda suka kafirce ma Allah sai ya ta yalwata musu duniya. Mai imani ko yayi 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 yana yayi yayi a buɗa, sai a ta tsukewa, sai dai ta haƙuri, ya ta ibada. To ai ana so a ga ƙarfin imanin shi ne. To haka suke cewa ayyul fariqain khairun maqamun. Ku duba ku ga ko a nan duniya da mu da ku wanda jama'a ne suka fi matsayi, suka fi kyakkyawan mazauni? Ai mun hiku su suke gani. Na'am.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce abin da ke ruɗar su kenan, ba su da tarihi, ba su karanta tarihin duniya sun gani ba. Ai da sun karanta, wa kam ahlakana qablahum min qarnin, da yawa mun hallakar da wani karni na jama'a kafin su a san za a yi su ma, mun hallakar da wasu karnoni da suka kangare mana, muka gama da su. Kuma waɗancan da muka hallaka kaɗin hum ahsanu asasan, sun fi su kyan tarkace na duniya. In suna takama da tarkacen duniya ne, manyan gidaje da manyan gurin kwanciya da kayan hawa da kayan alatu na jin daɗi, to waɗanda muka hallaka hum ahsanu minhum asasan, sun fi su kyan Tarkace na duniya irin wanda suke ma almuminan alfahari, to mun hallakar da wanda suke da abin da ya fi nasu. Wa asasan man wa kama halakna min qablihim wa kama halakna qablahum min qarnin hum ahsanu minhum asasan wa ri'ya, wanda sun fi su kyan kayayyakin da suke takama da su, wa ri'iyan, kuma sun fi su abin kallo mai kyau, sun fi su gidan da za a gani a ga mai kyau, sun fi su abin hawan da za a gani mai kyau, sun fi su abubuwa na dukiya na wadata wanda za a gansu da kyau, ka gani ka riƙa ka wannan lallai. To waɗanda muka hallaka sun fi su, sun fi su tarkacen duniya, sun fi su a kyan gani ma a rayuwa, amma duk da suka kangare mun hallakar da su. Ba su san wannan tarihin ba ne? Ai su ma ba za su gagara ba, wanda suka fi su ma an gama da su, balle su da suka zo daga baya. Na.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
To kuma Allah subhanahu wataala ya ce dan an baka kayan duniya, kana da kuɗi, kana da manyan gidaje, kana da manyan, kuke da manyan motoci, kuke da mulki, kuke da kaza, ai aikin banza ne. Qul man kana fi dalala, ya Rasulullah ka gaya musu in ba su sani ba, wanda duk ya kasance yana cikin bata, bai imani da Allah ba, ba Allah yake bauta mawa ba, to wannan menene? Falyamdullahu rahmanu madda, duk abin da Ubangiji zai dada mai ya ta dada mai mana. A ce ma duk duniyar nan tashi ce, sai me? Dan lokaci ne da Allah zai kama shi duk ya manta da wannan. Ka gani, duk abin da Allah zai bashi ya bashi, istidraji ne kawai, ya ta ƙara sabo ne, yana ƙara jama kanshi bala'i. Ai ƙarshen magana hatta iza ra'u
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allahu akbar. Duk abin da aka ba wanda ke cikin bata, wanda bai imani da Allah ba, Allah ya ta ƙara mai ma, ko me zai ƙara mai ya ƙara mai na duniya. Ai ƙarshen abin hatta iza ra'au ma yu'aduna, sai an je ranar da suka ga abin da aka yi musu alƙawari na azaba, na tashin hankali, ranar ƙiyama. Tun daga ranar zara ransu za su fara ganin bala'i. To idan suka fara ganin wannan, immal azaba wa imma sa'a, ko dai alƙawarin da Allah ya musu na azaba, akwai ranar da, don wannan ana maganar lokacin da ba a koma Madina aka fara maganar yaƙi ba, ko immal azaba, ko dai musu azaba tun a duniya, mu baka dama ka yaƙe su, ran da suka ga ga dukiyar tasu ga komai, an yaƙe su, an kashe na kashewa, an kamo na komawa, an ɗauro su, an zo maka da su, ga su a ƙasƙance, to nan za su gane wane ne ya fi wani. Wa in sa'ata, ko kuma sa'a kiyama ta zo su bar duniyar, Allah ya kama su da azaba kai tsaye. To idan ɗaya daga cikin wannan ya same su suka gan shi, fa sayalamuna man huwa sharrun makana, to rannan ne za su san tsakaninsu da muminai wane ne fi sharrin matsayi, wane ne ke kan mummunan matsayi. Ba huwa sharrun makana wa afu junda, wane ne ya fi raunin runduna da su da muminai, wane ne ya fi raunin runduna, wane ne ya fi sharrin matsayi. In a duniyan ne muka baka dama ka yaƙe su, gashi ka kakkamo su, an dukiyarsu ta zama ganima, an kashe wasu, an kamo wasu a ɗaure, an kamo maka su, ko su zama bayi, ko ka kashe su, ko ka ɗora musu fansa. To kaga nan za su san rundunar ka ke da ƙarfi ko tasu. In kuma hakan bata faru ba, muka bar su suka je lahira, to ran da sa'a kiyama ta tashi suka koma lahira, in muka kama su da azaba kai tsaye, to rannan za su ga mu'minai can na ta walwala cikin rahama, to rannan za su ba kansu amsa. Yadda suke ganin a duniyan haka ne, wane ne mafi rauni, wane ne mafi sharri, wane ne mafi mahimmanci, mafi girma, wane ne mafi ƙarfin runduna, za su gani. Ai shi Allah subhanahu wata'ala baya sauri, amma yana jarraba bayin shi. In kaga mutum Bai da imani, ana ta turo mai kayan duniya, to kai ya burge ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Ko kaiwa da komowan waɗanda ba su yi imani ba a duniya, suke da mulki, suke da kuɗi, suke da manyan gidaje, suke da manyan motoci, amma ba imani, ba kaɗaita Allah, ba bauta mai, kai ya burge ka, kai ya ruɗe ka. Tsaya ka bauta ma Allah ko da yunwa kake kwana, kake wuni kake kwana. Wancan duk abin da kake mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan, ƙarshe makoma su jahannam. Kai kuma in ka tsaya kai haƙuri ka bi Allah, ka tafi gidan rahama. Ƙarshe wa ke da nasara? Kai ke da nasara in ka yi haƙuri, mumini mai imani. To don haka kada duniya ta ruɗe ka, ka tsaya ka samu iya abin da Allah ya baka na halal, ka wadatu da shi, kai dai ka tsare iyakokin Allah, to kai ke da nasara. Ba wani mai fantamawa ba amma yana ta karya dokokin Allah, yana tsallake hududullahi, wannan kai ya burge ka. Allah ya kiyaye mu. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al'azab wa imma as-sa'ata fa sayalamuna man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. Wannan duk wanda abin da kaga Allah ya ba wanda bai imani ba, istidraji ne. Yana ta kafirci, Allah na ta ƙara mai lahiya, kuɗi, to ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Jinkiri ne Allah yake mai, yana ƙara mai abin da zai ji daɗin saɓon, ya ga kamar ba komai, ya yi da yawa, dan radda aka taɓa tashi kama, radda aka tashi kama shi, sannan kuma ba sauran wata magana. Allah ya kiyaye. Na'am.
Wa yazid
La yumli lizalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah yakan ɗaga ma azalimi kafa, ya mai istidraji, ya ta in kafiri ne ya ta kafirce shi, in azalimi ne ya ta zalunce shi, amma har da ya damƙai, to ranan zai yaba ma aya zaki, in ji malam Bahaushe ko. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wa yazidullahu alladhina hatadaw huda. Allah yana ƙara ma waɗanda suka shiriya, suka kaɗaita Allah, suna bauta ma Allah, to kullum Allah yana ta ƙara musu shiriya ne. Kullum suna jin ayoyin Alƙur'ani, imanin su na ƙaruwa. Kullum suna jin maganan Allah, imanin su na ƙaruwa. Kullum suna jin al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imanin su na ƙaruwa saboda imani. Allah yana ta ƙara musu shiriya kullum. Kuma wal baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka managarta da muminai ke yi, khairun inda rabbika thawaban, shi yafi alkhairin sakamako a wajen Ubangijinka, wa khairun maradda, shi yafi alkhairin gurin komawa. Baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka na ƙwarai waɗanda mutum zai yi mai imani ya je lahira ya same su suna wanzuwa, ya fi khairu inda rabbika thawabin, ya fi yawan sakamako a wajen Ubangijinka, wa khairun maradda ko shi yafi alkhairin makoma, dan mutum zai koma ya tadda abin shi ninkin ba ninkin ba ninkin. Albaqiyatu salihat a dunkule dukkan ayyuka na alkhairi, aikin da Allah ke so a yi, ka dage kai ta yi, Allah na nunnunka ma sakamako, yana aje ma a inda ka yi buƙata. To baqiyatu salihat kenan. Yawan salloli ne, yawan nafiloli ne, yawan istighfari ne, yawan tasbihi ne da sauransu. Duk da yake akwai malamai da suka ce albaqiyatu salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko da hada da wala hawla wala quwwata illa billah. To duk baqiyatu salihat, duk dai aikin alkhairi baqiyatu salihat ne. Yawa irin salatu tasbihin nan da ake yi da waɗannan tasbihai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. To duk sauran ayyuka dai, bayan ka aikata farillai, kai ta aikata nafiloli, kai ta zikirorin Allah, kai ta yawan salatai ga annabi, kai ta yawan istighfari, kai ta yawan hailala, kai ta yawan tasbihi. To a matsayinka na mumini, yawan karatun alqur'ani, to wannan su ne baqiyatu salihat. Duk abin da zai zama Allah na so ka zama ka ɗanfare mai kana ta yi da yawa.
To zai zama mai wanzuwa gare ka a ranar kiyama. Aiki ne mai kyau kuma wanda in ka yi shi zai ta wanzuwa gare ka. Ka je lahira ka tadda abinka, duk irin yawan da ka yi sai ka yi tunanin ka ina ma a ce na ninninka na wuce haka. To baqiyatu salihat nan khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairin sakamako a wajen Ubangijinka, wa khairun maradda, su suka fi alkhairin makoma. Amma wanda ya kafirce ma Allah yana yin abin da ya ga dama, in ya je lahira menene? Yana da wasu baqiyatu salihatu ne? Bai da shi. Shi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, in ma an samu wani kafiri amma mai halin ƙwarai, kaza ana samun kafiri mara imani amma yana da wata ɗabi'o'i masu kyau, yana kyauta, yana taimako, yana tausayi, yana taimakon ƴan uwan shi ko wanda inda mumini ke wannan aikin alkhairin shi Allah kaɗai ya san iyaka. To duk shi yana yi, amma kuma bai da imani, ba ahadin ya je aljanna ba ne. To irin wannan ayyukan duk a nan duniya Allah ke biyan shi, sai Allah ya ta ƙara mai lafiya, ya ta ƙara mai dukiya, in mai mulki ne ya ta ƙara mai ƙarfin mulki, sakamakon wannan abubuwan da yake na alkhairi. Saboda mai dan ya je lahira bai bin Allah ba shi komai, bai da wani alheri guda ɗaya da Allah zai ba shi sakamako, tunda ba ahalin ya samu sakamakon a lahira ba ne, duniyar ya tasa gaba. To in yayi ma wani alkhairi wanda in mumini ne yayi za a ba shi lada ya tadda shi a kiyama, to shi Allah sai ya ba shi a duniya. Shi yasa za ku kafirai sun tafi fantamawa a duniya, kada wannan ta dame ka kai mai imani. Amma wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Allah ya azurta ku. Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Allah subhanahu wataala yana magana wani kuma kafiri, Asim ibn Wa'il, tsakanin shi da wani mumini sahabin manzon Allah Khabbab bin al-Art. Shi Khabbab bin al-Art maƙeri ne na farfaru, maƙerin farfaru ne. To ya yi ma Asim bin Wa'ilin ƙira wasu kaya da ya bashi, ya kawo mai ya gama, sai ya ce to ka bari sai gobe ka dawo zan biya ka. Shikenan ya tafi. Radda ya ce ya dawo, ya dawo, ya ce a biya ni kuɗi na. Sai ya ce kai, ni fa ba zan biya ka ba sai ka kafirce ma Muhammadu. Ka san tsakanin kafiri da musulmi ana kasuwanci, ana mu'amala ko? Ya ce ba zan biya ka ba sai dai ka kafirce ma Muhammadu nan da kuke bi. Ya ce tar da aiko kana da aiki, ni ba zan kafirce ma Muhammadu ba sai har ka mutu an tashe ka, sai dai ka mutu yanzu a tashe ka sannan in kafirce ma Muhammadu. Eh, dariya ya ce yanzu haka ba kuke cewa an mutu wai za a tashi ko? Eh, kana dai yanzu in na mutu zan tashi ko? To shikenan, tunda ma haka ne yanzu ka bari in an mutu in na tashi, ai ran na tashi kaga ina da dukiya da yawa. Ran da na mutu in mun tashi na biya ka, zan biya ka. Ai ko mutuwan aka tashi a yadda kuke cewa in ma za a tashin, to kaga dai ai na hika dukiya, sai in biya ka. Ka tahi da aka mutum aka tashi na biya ka. Yana mai izgili, wato yana izgili da cewa in an mutu ba za a tashi ba, bai yadda ba. Shikenan ya hana Khabbabu kuɗin shi. Shine Allah subhanahu wataala ke magana akan shi, yake cewa afara'aita allazi kafara bi ayatina, baka ganin wanda ya kafirce mu ayoyinmu, bai yadda in an mutu za a tashi ba. Wa qala, hamma wai yake cewa la'uta yanna malan wa walada, wai in an je ranar kiyamar ai za a bani dukiya da ƴaƴa sai in ba biya ka kuɗin ka. Shi ta yake yadda yake da ƴaƴa da yawa da dukiya a nan duniya, in ma har za a tashin aka tashin to ƴaƴan shi na nan, dukiyoyin shi na nan. Shi haka yake gani har zai yi biyan bashi. Duk da yake shi izgili yake, yana tunanin ba za a tashin ba ne. Ka gani? Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna, wai har yake izgili yake cewa wai in an je kiyamar za a ban dukiya da 'ya'ya sai in biya ka. Kafiri ke faɗin wannan. Attala al-ghaib.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah ya ce to shi wannan kafiri attala al-ghaiba, Ya tsinkayo gaibu ne yake cewa in ya je lahiran zai samu kuɗin da 'ya'yan har ya biya bashi? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko ya riki wani alƙawari ne tsakanin shi da Allah na cewa in an tashi Allah zai bashi dukiya da 'ya'ya kamar yadda yake da ita a nan duniya? Ya hango ne ta gaibu ko ya yi alƙawari ne da Allah? Kaga ba ko ɗaya, ƙarya yake ko? Na'am.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Allahu akbar. Kalla, Allah subhanahu wataala ce ba haka abin yake ba, ina ya yi kuskure. Kalla, ba haka ba ne. Amma tunda yayi wannan maganar banzan, sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta wannan abin da yake faɗi. Akwai ranar za mu kama shi da shi. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu ƙara mai wani ƙari na azaba saboda wannan magana. Dama yana da azabar shi ta kafirci ko? To za a aje wannan maganar shi ma a caje shi da ita ranar kiyama. Akwai azabar ta ta musamman. Eh, akwai azabar da za a ƙara mai kan azabar da za a yi mai saboda wannan maganar. Za mu rubuta ta mu aje, a caje shi da ita, a yi mashi azabar ta ta musamman. Eh, sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta abin da yake faɗi. Wa namuddu lahu madda, za mu ƙara mashi wani daɗi min al'azabi, na azaba, dalilin wannan maganar da ya yi. Za mu kama shi kamar yau ne, amma kama shi an gama. Allah ya wa narsuhu ma yaqulu. Sannan kuma wannan abin da yake faɗin yana da shi, yana da dukiya, yana da 'ya'ya, yana da kaza, yana da kaza. Wa narithuhu ma, za mu gaje mashi duk abin nan da ya faɗi yana da shi. Dukiyar da yake da ita za mu gaje ta, zai mutu ya barta mu gaje. ‘Ya'yan zai mutu ya bar su, su ma za su mutu. Duk abin da yake takama da shi zai tahi ya bar shi, mu gaje shi, dama namu ne. Shi ko ya tashi zuwa ranar kiyama, wa yati na farda, zai zo mana shi kadai, ko sisi ba zai zo da shi ba da yake takama da shi. ‘Ya'yan ma da yake takama da su, kowa ta kan shi yake, in an ga juna ma gudu guje ma juna ake, ba za a yadda su haɗu ba ma, ta kan shi yake, su ma suna ta kansu. To saka za mu gaje duk abin da yake ganin yana da shi, ai namu ne, za mu anshi abun kenan, ya tahi ya bar shi. In ya tashi zuwa mana ranar kiyama, inda za mu kama shi, inda yake cewa yana da ‘ya'ya, yana da dukiya, zai biyan bashi, to zai zo mana fardan shi kadai. Bayan shi kadai din kuma tsirara, ko hankici babu a jikin shi, balle ya ce zai biya wani bashi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To kafin mu nisa, akwai wanda suke ta tambayan nisabin zakka, zinare, wane ne kawo na dan fidda shi kawo nan mu gani. To masu tambayan nisabin zakka da sadaki da sauransu, a watan Sha'aban ɗin nan da ya wuce duka 25 da gare shi, an yi wanda ya shafi na kun san zakka duk abun kala biyu ne, akwai zinare, akwai azurfa. A ce in kuɗinka sun kai dirhami 200 sun isa zakka, in kuma zinare ne dinare 20. Kun ga dinare shi ya fi tsada har yanzu, kuma dinare shi ke ta sama, ke ta sama, shi ko dirhami ƙasa ƙasa yake. In aure za a yi, aka ce ko dai rubu dinare na dinare, kwata ta dinare ɗaya, ko kuma dirhami 3. To duk masana suna ƙoƙari su kirke su gane. To a watan Sha'aban ɗin nan 25, abin da aka kiyasta na zakka na zinare, ɓangaren zinare, in zakka ce sai kana da 18,420,000, 18,420,000 in ka bi lissafin zinare. In kuma sadaki ne na aure, in na zinare za ka bi, mafi ƙaranci wanda in aka ɗaura aure bai kai haka ba bai yi ba, shine 230,000 da naira 250 a zinare. Rubu dinarin kenan, 230,000 da naira 250. An ji ko?
Sadaki kenan, wanda kuma sadakin nan shine diyar da za a yanke hannu in an sace shi, shine nisabin da za a iya yanke ma ɓarawo hannu in yayi satar da ta kai haka. To sai kuma diya fa in an kashe kai, to wannan fa ya kusa biliyan 1, naira miliyan 921, miliyan 921, biliyan 1 ba miliyan 79 kenan, kusan biliyan 1 diya a dinare kenan. An fahimta ko? To wannan shine, in mutum yana tambayar rubu dinarin, ga yanan 230,000 da naira 250. Sannan kuma amma in a wajen dinare ne, wanda shine azurfa, shi bai da tsada, zaka ji abin yayi ƙasa ƙwarai. Idan wajen dirhami, sadaki a dirhamance, dirhami 3, duk dirhami ɗaya yana kamawa kusan 10,000 bai ƙarasa 12 ba, ya ma yi ƙasa a kan bara, don bara muna cewa 36,000 da ɗan wani abu. To bana a sadaki in dirhami 3 ne, 35,000 da naira 88 a dirhami kenan, azurfa. Ƙarancin sadaki wanda in aka ɗaura aure bai kai haka ba, bai yi ba, shine dubu tama Tama dubu tama tana da security, 35,000 da naira 88.
30.
Eh, 85,000 da 35,000 da naira 88. Sannan kuma in ka zo wajen zakka, in dai za ka bi maganar dirhami ne, dirhami 200 wanda ke isa zakka a azurfa, in kuɗinka suka kai 2,339,000, 2,339,000 da naira 202, to ya isa zakka. Kaga in aka sako nan, ai da yawan mutane za su yi zakka ko? Da yawan mutane za su yi zakka in an sako wajen azurfa miliyan 2. Yanzu miliyan 2 kan aiko wani mabaracin ba na da miliyan 2. 2,339,000 da naira 202. An gane ko? To shine abin da zai kama na zakka. To sai kuma wanda ya zama na diya in an kashe kai, wanda can ya kusa biliyan 1, nan kuma miliyan 140, miliyan 140 da 352,000 da naira 120, shine diya ta kisan kai na kuskure a azurfa. To sai mutum ya ɗauki wanda yake so. Ko kun ji ma'aurata? Dan dai yanzu na aure aka fi tambaya wai sadaki, sadaki, saboda sadakinmu, abin da yasa ake ta wahalar tambayar ƙarancin sadaki a al'ummar mu, an kambama al'ada ne, aka kaskanta shari'a. Ko gane ba? An kambama al'ada, an kaskanta a shari'a. Ita shari'a ba ta san komai a aure ba sai sadaki. Da kamata ya ce kai sadaki miliyan 1, lehe kuma wannan abin da ka samu duk kai ma matarka mana, ba shi kenan ba? Miliyan 1 ka, to za ka zo ka biya, kai ta tambayar sadakin, ka biya 100,000, 200,000, 300, kuma ka je ka yo lefen miliyan 1 ko ba ma wani in yana da wadata ba hey lefen miliyan 3 ba. Amma ya zo ana ta tambaya wai sadakin nan nawa ne, a ce kaza, a ce a ɗan rage dai, wanda kuma ita shari'a ba ta san wancan lehen ba ruwanta da shi, wa duk wani abu a ruwanta da shi. Ta ce ai sadaki, ai wali, a ansa, a ba da, a ansa, ai shaida, shikenan aure ya ɗauru. To sadakin da shi ya kamata a kambama. Wannan kuma suturu da za ka yi lefe, ai kanka za ka yi ma, matarka za ka yi ma. Abin da ka ɗan samu kai mata ta tare gidanka, in ta zo gidanka, in ma kantin kwari za ka kawo mata, ka kawo mata ta sawa mana, ba kai za a yi makwalliya ba. Wannan ko sadaki haƙƙinta ne a bata. Kamata in ka ɗan bata miliyan 1n nan, ta ɗan samu ɗan wani abu ta aje, ya ce ta sana'ar ta, kai kana hidimarka, ko ba haka ba?
To amma mu al'adar ta danna shari'a, shi yasa kullum muke shan wahala. Wai nawa ne aƙalla sadaki? Aƙalla sadaki nawa ne? Har ma a riƙa faɗi ana neman ragi. Amma kuma ga wani abu can wanda ba ruwan shari'a da shi, zaka je kai ta fafutuka, matashi sai shekara yana haɗa lefe, ya samo ya sawo ya aje, ya samo ya sawo ya aje, maimakon a ce sadakin yake ƙoƙarin biya. To tunda dai haka Allah ya yi mu, haka muke tahiya. To kun je ji yadda shari'a take, kun ji kuma yadda al'ada take. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Eh, yadda ake yin ba laifi ba ne, tunda dai za a yi sadakin, kuma a yi ƙoƙari kada a yi shi ya kasa mana shari'a din. Shi maganar ƙarancin sadaki yana da maganganu da yawa, amma yawan shi bai da iyaka, amma ƙarancin shi na da iyaka, kada a kasa haka. Yawa, gurin ma wasu malaman bai ƙarancin ma bai da iyaka saboda wani hadisi sahihi. To Allah ya mana muwafaka. Ya. To za mu ci gaba da karatu kenan ko?
Na'am.
Bismillah malam.
Na'am.
Wattakhadhu min dunillahi
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce su kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, wattakhadhu min dunillahi alihatan, sun riki wasu abubuwan bauta na banza, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Saboda me suka riƙe su? Wai liyakunu lahum izza, dan su zama wani girma a gare su. Ba su yarda za a yi tashin kiyama ba, amma wai sun riƙe wannan gumakan ne in ma ya zama lallai za a yi tashin kiyama ya zama gaskiya, to wannan gumakan za su tsaya musu, su taimake su, su cece su. Kaji wani wahami. To in ma za a yi tashin kiyamar, to wannan gumakan da suke bauta mawa za su tsaya musu su zama shufa'ahum inda Allah, masu ceton su a wajen Allah, za su taimake su ranar kiyama. A haka suke bauta musu. In kuma ba za a tashin ba shikenan, su sun yi sun sha sun ci bilis. In kuma za a tashi, to suna bauta mu gumaka ne qarribuna ila Allah zulfa ko dan su za su kusanta su da Allah, su cece su daga azaba. Shedan ya ruwaita musu wannan sakartaccen tunanin. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce kalla, ai ba haka al'amarin yake ba. Sun yi mummunan tunani, sun kuskure, ba za su iya yi musu komai ba. In an je ma ranar kiyama din, sai ya kafuru na bi ibadatihim, za su kafirce ma bautar da suka yi musu. Gumakan za su fito su ce ma kanu iyana ya abudu, ya Ubangiji, wallahi mu ba su bauta ba, mu ba mu suka bauta ma ba. Tallahi in kunna ne ba da tukum la gafilin, ku da kuka ce kun bauta mana, ina muka sani mu? Tallahi in kunna ne ba da tukum la gafilin, wallahi mu mun rabkar ba mu san kun bauta mana ba, mu ba mu san ba kun bauta mana ba. Ya Ubangiji, mu ba mu suka bauta ma ba, sun dai bauta ma abin da san zuciyarsu kawai. To kaga gumakan Allah zai ba su baki su barranta daga waɗanda suka bauta musu, ya mu ba ruwanmu ya Ubangiji, ba ka yi mu don a bauta mana ba, mu ba mu suka bauta mu, sun dai bauta mu abin da suka bauta mu. Shine Allah ce sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce ma bautar da suka yi musu su gumakan, wa yakununa alaihim riddan, za su zama makiyansu ranar kiyama. Maimakon suna tunanin za su zama masu cecen su, masu taimakon su, su karaba su da azaba, a'a, za su butulce musu, su nuna ba su san sun yi ba, kuma su zama maƙiyansu a ranar kiyama. Saboda haka sai dai su nemi wani abun kuma da ba zai samu ba. Allah ya kiyaye mu.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce ya Rasulullah, ya kai mai sauraron Alqur'ani, alam tara, shin baka gani ba ne, anna arsalna shayatin ala kafirina, mu muka aiko shaydanu aka wajen miyagun mutane. Anna arsalna shayatin ala kafirina, mu ne muka turo shaydanu a wajen kafirai, ta'uzzuhum azza, suna ingiza su wajen aikin kafirci, suna ingiza su wajen aikin sabo, azzan, ingizawa. Kafiri in ya tashi aikin sabo, yadda mai imani ke gaugawa ke zumuɗi akan aikata alkhairi, shi kuma kafiri haka yake zumuɗi yana gaugawa ya aikata nashi kafirci. To Allah subhanahu wataala ce ya sa shaidanu waɗanda ya hukunta su kafirai ne, Ya sa wasu shaidanu, sai ya turo wasu shaidanu su riƙa ingiza su ingizawa zuwa ga aikin kafirci, zuwa ga aikin sabo. Kaga kenan komai aikin Allah ne. Kai da ka samu imani, ba fa dabarar ka bace, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba tunanin ka ba ne, falala ce ta Allah kawai. Allah ya azurta ka, ka yadda da komai abin da Allah ya faɗi, ka zama mumini, Allah ke ta yabanka. Allah shi yayi ka haka yake yaba maka. To kaji su ma kafiran kuma, su kuma da suka kangare, su kuma ba wai rashin wayansu ba ne, ba sakacinsu ba ne, ba rashin dabararsu ba ne, a haka Allah ya ga dama ya mai da su, kuma ba dan baya son su, haka ya ga dama yayi. Kaji ma alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzuhum azza. Baka gani ba, baka sani ba, mu ne muke aiko shaidanu a wajen kafirai su riƙa ingiza su zuwa ga aikin kafirci, aikin sabo, azzan ingizawa, don su je su aikata, su je inda Allah ya musu alkawari shine wuta. Baka isa ka ce ma Allah, ah to ya Ubangiji, ya kai waɗancan masu imani zaka kai su aljanna, kuma waɗannan ka mai da su haka, kuma zaka je ka ƙona su. Wa isa ya ma Allah wannan tambayar? Akwai? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambaya Allah ga abin da yayi. Yaf'alu ma yurid, ko nashi lahu mulku samawati wal ard wa man fihi. Ka gani? Shehu na cewa wai kamar kai ne kana kiwon kaji, sai azumin nan ya zo za a yi buɗe baki, sai ka ce a kawo kajin nan mu gani. Sai aka jinjina wannan, aka ce kai, wannan a maida ta ta ci gaba da kwai, ku zuba musu abinci sosai mai kyau. Wannan aka jinjina, aka ce ita ma a kai ta ta ci gaba da kwai, a zuba musu abinci, magungunan nan da ake ba su duk a sa musu don su samu cikakken lafiya. Sai ka ware wasu ka ce waɗannan a je a yanyanko su, a yanyanka waɗannan, wannan guda kaza, gasa guda kaza, a zo min farfesun su. Eh, da Allah akwai wani wanda zai zo ya tambaye ka ya ce to Allah ya gata malam ko Alhaji, ya waɗannan zaka ce aje a yanka su, waɗancan kuma ka je a adana su a ta ba su abinci? Akwai wanda zai tambaye ka? Saboda ne kayan ka ne, haka ka ga dama, haka ga dama. To haka Allah yake da bayan shi, bayan shi ne, yadda ya shirya abin shi zai yi haka zai yi. Baka isa ka tambaye shi ka ce dan me ba, dan baka da komai a cikin ikon shi, shi kaɗai ke da ikon shi, subhanahu wataala. Allah mu dai mun gode da baka tura mu wancan layi baka turo mu nan. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara kusanta mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara kusanta mu da halararka mai tsarki, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, mun gode Allah, mun gode, godiyar mata gode. Eh, ta bismillah malam.
فلا تعجل عليهم. إنما نعد لهم عدا.
Allah subhanahu wataala ce to su waɗannan kafirai da kake jin suna ta abubuwa marasa kyau, wala ta'jal alaihim ya rasulullahi, kada kai musu gaugawa, kada kai gaugawa gare su. Eh, kar kai musu gaugawa, sa musu ido, bi su a hankali. Inna ma na'uddu lahum adda, mune musu ƙididdiga ne, wata irin ƙididdiga, wata ƙididdiga muke musu. Duk da ƙididdigar ta ƙare to magana ta ƙare. Tunda Allah kowa akwai alƙawarin da ya mai. Tunda aka halicci mutum akwai numfashin da aka rubuta zai yi. To ana na ana ƙirgawa. Ko mu nan masu imanin haka ne, da ka yi ja ka saki sai a ce to kaza kenan, saura kaza. Da ka ja ka saki to so misali in an ce za ka yi lumfashi biliyan 100, da ka ja ka saki sai a ce to an rage ɗaya. Da ka ƙara ya ce an rage biyu. Daga wata sai ka ga biliyan 1 ta ƙare, sai ka ga biliyan 2 sun ƙare, sai ga wata sai a ce saura ƙwaya 10, saura 5, saura. To da na ƙarshe ya fita, to nan baka da zama a duniya. Saboda haka kullum ɗan adam yana ganin ci gaba yake, kuma tun nan da ka hito duniya kai ga ai ci gaba kake ganin kana yi ko, to kuma nan ka fara raguwa. Misali Ko shekara 100 aka ce za ka yi a duniya, aka rubuto ma, sai aka haife ka, sai ka shekara 1, saura nawa?
99.
Sai ka shekara 2.
Saura 98.
Sai ka shekara 10. Kaga kullum raguwa kake yi, kai kuma kana ta tunƙaho kana ƙaruwa. To ya kamata mutum ya riƙa tunanin wannan. Numfashinka kullum ba ƙaruwa yake ba, raguwa yake, ba a ƙara ma ko ɗaya. Abincin da aka rubuta za ka ci, kullum buhun zamewa yake. Ruwan da aka rubuta za ka sha, kullum tankin ja yake, yana raguwa. Radda duk suka ƙare, to nan ba ka ƙara sakan ɗaya a duniya. To shine Allah subhanahu wataala ce kakkai musu gaggawa ya Rasulullahi, ƙyale su. Inna ma na'uddu lahum adda, muna musu lissafi ne na wani lissafi, lissafa komai nasu muke yi. Akwai abin damar da muka ba su, in ta ƙare to rannan za ta ƙare. Allah ka sa ta ƙare mana da imani.
Amin.
Eh, su ko kafirai Allah da tarar da ta ƙare ne rannan za su ɗanɗana kuɗa su. Eh, ka ai musu garaje, a su ta kafircin su. Amma da komai ya ƙare aka koma ga Allah, to rannan za a ɗanɗana kuɗa. Allah ya kiyaye mu. Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda yawma.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Allahu akbar. Yaushe ne za su gane kuransu kafirai bayan duk lissafin da aka yi musu ya ƙare? Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ranar da za mu tada masu tsoron Allah ila ar-rahmani, za su tafi wajen Allah mai suna ar-rahman, wafdan, tawaga tawaga, kuma tawaga ta girmamawa da mutunci, suna kan abubuwan hawa na alfarma za su tafi wajen Ubangiji ranar kiyama kenan. Muminai masu imani, in an tashi an kakkaɓe ƙura ta tashin kiyama, za su tafi wajen Ubangiji kan abubuwan hawa za su tafi. Kamar dai nan duniya ne a ce za a je a tarbo wasu manyan baƙi VIP, za a je a ɗaɗɗauko su a ciki a taho, suna shan AC, suna komai, za a kawo su masaukinsu. Haka za a yi muminai ranar kiyama. Kowa akwai malaman tafsir suka ce kowa zai hau irin abin da ya fi sha'awa a duniya. In kai ka fi sha'awan hawan doki, to a doki za ka. In ka fi sha'awar raƙumi, a raƙumi za ka. In kuma yanzu zamani ga abubuwa sun zo, in jib kake sha'awa irin ta aljanna, a cikinta za ka tafi. Abin da kake ka fi sha'awan hawa shi za ka hau. Duk akan abubuwan hawa shine wafdan ɗin. Za mu tada masu jin tsoron Allah zuwa wajen Ubangiji wafdan, tawaga tawaga, kuma cikin girmamawa, suna kan abubuwan hawa na alfarma, shine wafdan. To nan kafiri zai ga matsayin shi. Su ko kafirai, wannan suqul mujrimina, za mu kora miyagun mutane wanda suka kafirce ma Allah ila jahannama, su kuma za a kora su ne zuwa jahannama wirdan, a guje, suna masu jin kishi, suna masu jin zafin rana, ana kora su a guje. Ma'ana wirdan kama a ce raƙuma sun ji kishi. Ka san raƙumi in ya ji kishi, raƙumi yakan yi kwana 4, 5 bai sha ruwa ba in akwai ruwa. In kuma ba ruwa, raƙumi yakan yi kwana 7 har zuwa 10 bai sha ruwa ba. To amma fa in ya tashi sha, in raƙumi biyu gare ka, in jawo ruwan za ka yi a rijiya sai ka gaji, dan tanki gare babba a cikin shi. Ba shi yasa zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka je wani yaƙi aka rasa ruwa ba, ake yanka raƙumi ana matsa tumbin shi don a samu ruwan da za a yi amfani da shi a sha. Bayan Allah, saboda an san an yanka raƙumi cikin tankin nan nashi akwai ruwa isasshe. To saboda haka idan raƙuma suka ji kishi ɗin nan, sun kwayi kwanaki ba su sha ruwa ba, mai su ya kora su kuma an sun san cewa gun ruwa za suna tafiya a guje saboda suna da matsanancin kishi, ana kora su suna tafiya. To haka za a kora 'yan wuta zuwa wuta, ba daraja, ba mutunci, ba jin daɗi, suna masu jin kishi, ratatatata, a su korawa su ake, su kora su ake, su ko mumine raka su ake yi, tarbo su ake a raka su.
Wajen Allah, aljanna ke. Su ko kafirai a kora, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, ranar da muke kora miyagun mutane zuwa jahannama wirdan, a guje, a cikin kishi da wahala. Allah ya kiyaye mu. To nan duk wanda ya kangare mu Allah, ranan zai yana ganin a nan duniya shi wani abu ne, to rannan zai ga cewa ashe shi ba bakin komai yake ba, wahala banza yake yi. Allah ya kiyaye. Na'am.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Kuma su kafiran nan la yamlikuna shafa'ata, ba za su mallaki ceto ba, ba za a cece su ba, ba za a ba su damar su ceci wani ba. Ai yin ceto, ko a cece ka ko a baka damar ka ceci wani ranar kiyama, akwai sharaɗi: illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawari a wajen Allah, sai wanda ke da takarda ta musamman a daga Allah ta yarda da a cece shi ko shi ya ceto, shi ne zai yi ceto ko a cece shi. Wani alkawari ne zai zama tsakaninka da Allah ya zama za ka ceta ko za a cece ka? Shine kana da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine alkawari, shine permit ɗinka na cewa in kai ke da laifi da yawa a iya cetonka, in kuma ka tsarkaka a iya baka ceton wani, in kana da wannan ahadu ɗin, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma wanda bai da wannan ya je lahira, ba zai ceto ba, ba za a cece shi ba. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Allah ka ƙara tabbatar mana da alƙawarin mu, muna nan riƙe da shi gam gam. Allah ka sa har mu je gaban zatin Allah da wannan alƙawarin na la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In dai mutum ya yi imani da wannan kalma, yana riƙe da ita, Allah ya taimake kuma yana aiki akan matsayinta, to ai ya haye, ya haye. Wanda ya yarda da ita kuma ana samun in kurakuran yawan sako nan, ya yi sako da yawa, to shine ke dan samun matsaloli. To sako shi yasa ake cewa wanda yake da imani ya kiyaye saƙon Allah. Ko kana da imani, in saɓon Allah ya ma yawa, sai ka sha wahala kafin ka kai gaci, kafin ka kai gidan rahama. To ba a san mutum ya sha wahala, shi yasa Allah ke ta kiran mu kar mai sako, kar mai sako wanda zai sa mana matsaloli kafin mu je inda muke so. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا.
Na'am.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Subhanallah.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Dole.
لقد أحصيهم وعدهم عدا.
Kullu
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kullu mu kana warshi na sa kayi Hafsa duk ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Wai kafirai saboda tantagariyar kafirci wai suka ce wai Allah ya riƙe ɗa. A'udhu billahi. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Nasara sun ce, wasunsu sun ce Isa dan Allah ne. Ko? To Allah subhanahu wataala ya ce duk ƙarya ne. Sun ce wai suka ce Allah ya riƙe ɗa. Wa qala ar-rahman walada. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Lalle kun zo da wani abu mai girma a wajen muni. Kun zo da wani abu mummuna mai girman muni sosai da sosai, shine shay'an idda. Kun zo da mummunan abu mai girma da kuka ce Allah na da ɗa. Munin shi yana da yawa ƙwarai. Saboda munin wannan kalma a ce Allah na da ɗa, ya kadu samawatu ko takadu samawatu duk ana karantawa. Da yake yanzu Ƙur'anin da ke hannun mutane na Hafsu ne mafi yawa. Takadu samawatu ya tafattarna minhu, sammai sun kusa su kyakkece Saboda faɗin wannan magana. In aka ce Allah na da ɗa, samman nan duka bakwai ɗarɗar suke ji, suke kamar su tsatsake su zubo. Ɗa, me zai ci da ɗa? Me zai ci da ɗa Allah? Kana neman ɗa ne in ka mutu ya gaje ka. Allah na mutuwa? To me bai neman magaji. Kana neman ɗa in ka yi rauni ka tsufa ya taimake ka. Allah bai yin rauni, bai tsufa, bai buƙatar mataimaki. Ka gani? To saboda haka Allah bai ba abin da zai yi da ɗa. Shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, subhanahu wata'ala. Shi kaɗai ne. Wani hadisi kudusi yana cewa ɗan adam ya ƙaryata ni, bai kamata kuma ga ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Allah ya ce na ce ban da ɗa, ni kaɗai ne, amma ɗan adam kullum zuwa yake yana cewa ina da ɗa, ina da ɗa, ina da ɗa. Bai kamata ga ɗan adam mai haka da shi ba. Na ce ban da shi kuma ya ce dole sai ya ce ina da shi. Allah ya kiyaye mu. Wa bayan bakilin rahmani an yattakhidha walada, ai in kullu man fi samawati wal ardi, duk wani wanda ke sama da ƙasa, ko menene shi, ko wane ne shi, mala'ika ne, annabi ne, manzo ne, da ko ma menene, illa atir Rahman abda, face zai zo ma Allah ne yana matsayin bawa, ba a matsayin ɗa ko mata ko wani abokin tarayya ba. Laqad ahsahum, Allah ya kiyaye su, Allah ya ƙididdige, ma'ana Allah ya ƙididdige su, ya san ko su nawa ne, ko ya suke, ko ya suke, dan shi ya halicce su ya tsara su. Wa addahum adda, Allah ya ƙididdige halittar shi ƙididdigewa, ya san yawan mutane nawa ya halitta, ƙwari nawa, dabbobi nawa, kai komai Allah ya san ko ƙwaya nawa ne, ƙwayar ƙasa nawa ce, ta ruwa nawa ce, mutane nawa ne, mata nawa ne, maza nawa ne, farare nawa ne, baƙaƙe nawa ne, dogaye nawa ne, gajeru nawa ne. Sai Allah ya san komai, Allah yana da lissafin shi. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan su kowa zai zo ma Allah ranar kiyama shi kadai, ba wanda zai zo ma Allah da wani abu. Yadda yayi ka ka zo duniya tumbur zindir, ko fan ba ka da shi, haka zaka koma ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ta zo tashin kiyama za a tashi ne ghurlan, hufatan quratan ghurlan, tsirara, ba takalma, kai ko shayi ba ka da shi, ba da loba ka zo duniyar ba, to da ita za ka koma ba shayi, tsirara. Sai na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata duk haka za a tashi? Annabi ce ƙwarai kuwa. Ta ce wa fadihata, kawai za ku a kunyata. Annabi ce haba Aisha, abin ya fi ƙarfin haka. Wa ma ya lura cewa tsirara yake balle ya kalli na wani, balle har ya ji kunya? Ina tashin hankali ya wuce haka. Kana tsirara ba kama san tsirara kake ba, balle ka kalli na wani ka san shi ma tsirara yake, ta kanka kawai kake. Allah ka tsiratar da mu, Allah ka tsiratar da mu. Saboda haka kowa ya tanaji, wallahi kowa ya tsaya ma Allah, ya riƙe Allah, ya riƙe gaskiya, mu riƙe halaye masu kyau, mu so junanmu, mu tausaya mu junanmu, mu taimaki junanmu, mu bi hanyar da Allah ya ɗora mu, mu riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gam gam, shine kaɗai mafitan mu. Amma wannan ranar in ba ka kama inda aka ce ka kama ba, wallahi tashin hankali yana da yawa. Allah ya kiyaye mu. Kullum ati yawmal qiyamati farda. To gashi kaga lokacin ya kare, kuma na sauran aya ɗaya ce ko biyu. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda fa inna ma yasatu. Mu kwana anan din, gobe sai mu tashi innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda, sai mu karasa suratu Maryam, sai mu shiga suratu Taha insha Allah. To Allah kai mana muwafaqa, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka kiyaye ƙasarmu da garuruwanmu da gidajenmu da kawunanmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wani da abu da zai zama amma al'umma mu matsala, Allah ka kauda mana da shi. Duk wani wanda ke cikin ƙasa ko zai hauro daga waje ya kawo mu ƙasanmu cikas, Allah ga ka gashi muna ƙara, mun kawo ƙarar shi gare ka, Allah kai mana maganin shi. Ko munafiki ne na ciki wanda za a haɗa kai da shi a zo a cutar da ƙasanmu, ko na waje ne wanda zai hauro don ya cutar da mu ya zalunce mu, Allah mun haɗa ka da shi, mun kai ƙarar shi, Allah kai mana maganin shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu duk alhairan da kake ba bayan ka a cikin wannan wata mai albarka. To alhamdulillah. To ban san ka mai addu'a, akwai kwamiti da bayan Allah suka haɗa kallon yadda kun san bara mun ɗan yi kwamiti na an ɗan taimaka ma marayu, to kuma abubuwan dai suna tahiyan hawainiya. To kuma wasu sun kalli da irin ɗawainiyoyin da masu ɗawainiya ke yi na na'urorin nan da sauran yau da kullum, to suka yi wani kwamiti dai na kula da al'amuran tafsirin da kuma kila hadda ma na marayun da suke abun nan. Da na ce dai sai haƙuri saboda kwamitocin marayun sun yawa, to amma dai abun bai yawa saboda kuma yana da yawa. Ga nan dai za su faɗi abin da suka tsara ko da zuwa gobe a ci gaba.
A yau ma.
Kai ne mai magana ko kai ne za ka yi magana?
Kaddama wani ai da kuka bani da kaddama wani.
Eh, to ai tun da na so yan kwamitin su yi magana da kansu.
A da kaddama wani.
Eh, to bukan san bara mun yi kwamiti har muka ce at ta'awun ga yanan ko an muka sa akawun an dan riƙa an sa wani abu ba muka dan yi hidiman marayu na da kuma wasu ƴan ɗawainiyoyi dai na yau da kullum na al'amuran addini. To amma abin na tafiya yanzu wannan akawun ɗin akwai wani ina jin ko mutum ɗaya ne duk aka ɗan yi sati ɗaya ya ce ko 500 ce. Har yanzu dai sai ka ga a shekara ɗan abun da aka samu ba wani abun nan ba ne. To amma wannan kwamitin ya kamata a yunƙura. Bai kamata a ce nan masallacin yanzu an tashi wata hidimar marayu irin yadda kowane masallatai suke a ce ko miliyan 1 ba a samu aka ɗan sai ma marayu wani abubuwa ba. Ya kamata taron nan da muke na alheri kuma mu riƙa haifar da wani abu da za mu taimaka ma wasu bayan Allah. Ko ba abin da Allah yake so irin kai kuma ka taimaki wani, ka haifar da wani abu wanda zai taimaki bayan Allah. To mu yi ƙoƙari, wannan kwamitin za su sun shirya, sun sa shugaba, sun sa ma'aji da duk abubuwan da ake sawa, za su riƙa zagayawa suna ansan gudunmawa daga bayan Allah, ana ba ma'aji yana tarawa. Allah ya kai mu ƙarshen azumi, abin da suka za a yi na hidiman marayu da abin da ya kamata duk za a yi na addini insha Allah. Dan yana da kyau ka a haifar da wani abu wanda zai taimaka ma wasu wanda suna da buƙata a taimake su. Ba haka nan mu ta yi muna mu yi azumin mu, mu je mu yi buɗe bakin mu lahiya lau, mu abu muna nan muna ta yankan yadudduka da atamfofi da matan mu da iyalan mu, wani kuma na nan yana tunanin ya zai yi. Tare ka ɗan taimaka kai ma wani ya samu sauƙi, kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. To wannan kwamiti zai ci gaba da aiki, za su riƙa zagayawa in an zo kaman an kusa tashi suna ansan gudunmawa suna tarawa. In abin da yanayi ya ba da ƙarshen wata za a zo a yi hidiman marayu kamar yadda aka ɗan yi bara. Bara mafi yawa duk aljihunmu muka yi ma ɗan abin da aka tara ba su yawa ba ne. To za a yi dai insha Allah. Shi ne ko?
Ƙarin bayani, amma yan kwamitin cewar kamar yadda bara yan agaji suke, amma wannan yan kwamitin su ne suka
Yan kwamitin da kansu za su riƙa ansa, da kansu za su riƙa yawo zagayawa, sun naɗa wanda za su riƙa yawo suna ansa. Yawowa. To a cikin kwamiti ne kuma yana cikin ta'awun. In mutum na in mutum zai sa akawun, ga akawun ɗin nan yana nan shi ne.
Masu tashi Wanda ka sanya su ci gaba.
A ina kuma? To a bari a gama wannan.
Ina baka shirya ba?
Ko can waje, to na gane, na gane, na gane. To wale. Yan agaji kuma suna neman gudunmawa ku masu abubuwan hawa, masu motoci da babura da kekuna, suna neman taimakon ku na ba da haɗin kai, ba na kuɗi ba, na ba da haɗin kai. In sun zo da Allah an ce faka mashin ɗinka nan, faka mashin ɗinka nan, ko sa motar ka nan wajen don a samu tsaftar gurin, da Allah a riƙa ba su haɗin kai, a riƙa ba su haɗin kai, kada ya zama na dan agaji na cewa da Allah faka ka, kai kuma kana cewa ni nan zan faka, sai ka ga an tsara gurin, wani ya zo yana son inda zai faka kuma bai samu ba, kuma ba dan ba gurin ba.
Ya kamata a ce
Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
To shi kenan.
Na'am, shikenan.
Yawwa, inda wani ƙarin bayani wata ran kwa ƙara, ku ƴan kwamitin kwa ƙara ma mutane da kanku. To Allah ya biya buƙata. A ba tambaya ko? To bismillah in akwai tambaya. Na'am. Ta aiko da fiqhu ala amma arba'ati mazahib, ai mata addu'a. To ta ko kawo babban kyauta, babban hadiya. Allah ya biya buƙatar ta. Allah ya biya buƙatar ta. Kawo karatu, ai ta kawo kaya da yawa. Na'am.
Ne daga Sokoto zuwa Lagos.
Na'am. Eh.
Motar da suke tashi zuwa Lagos.
Na'am.
Amma ba su tsayawa.
Eh.
Zai in mutum sallolin gaba ɗaya Sokoto ya tashi dai.
Ba za su yi sallah? Amma ana cin abinci ko? Eh?
A maganar banza kenan. Wai akwai motoci masu ta daga Sokoto har zuwa ina? Zuwa Lagos. Amma wai ba su tsayawa a yi sallah. To amma za su tsaya a ci abinci ko? Ko in wani ya ce cikin shi ya murɗa, dole za a tsaya ko? Ko a mota zai yi? In dai ana da lokacin da za a tsaya a ci abinci, mutum na da lokacin da zai sallah ko? Yawwa, in dai za a tsaya a ci abinci sai ka tsaya kawai. Kuma in har ka damu da sallar, kasancewa su ba su tsayawa a yi sallah, dole ne sai ka hau motar su. In dai gaske ne kai ka damu da sallar, kana so kai sallar, kuma ka san cewa in ka shigo ba za su tsaya kai sallah ba, ai ba akwai wata motar da ba wannan ba, ba sai ka hauta ba ko? Ka ƙyale musu motar su, su je su ta kafurai ce, su ta kafurcin su, kai kuma ka nemi ta musulmi wanda za a tsaya a yi sallah. Yawwa, shi ya kamata. In kuma ka auna ka ga ba su tsayawa a yi sallah amma suna tsayawa a ci abinci daidai lokacin da ka iya yin sallah ba ta wuce ba, sai kai haƙuri ka bi su hakan. Kai su su tsaya cin abinci, kai kuma kai amfani da wannan damar kai sallah. Amma ba za ka ce kai ta sallah a mota ba. Ai ko da shari'a ta ba da dama ai sallah ana tafiya akan abin hawa, ai ba farilla ba, sallar farilla ba, sai nafila. Na to masha Allah, Alhaji Malam Tukur, na.
Akwai wata aƙida ta shigo yanzu.
Wata aƙida da ta shigo, na'am.
Ta maganar hadisi.
Ta maganar ƙaryata hadisi.
Ƙaryata hadisi.
Na'am.
To kusan abin ya nauyi da yawa Mutane za Wani ko fatiha bai iya ba, amma ya kawo hadisi bai daidai ba, sai ya ce bai yarda da shi.
ga mutane. wasu. Na'am.
To shi ne muke so a
Wannan sai dai ka yi ta daban. Na'am.
Ja hankalin mutane kan abin, saboda da mutum da an ce hadisi ne ko bai bi sai shiru kuma dai. Amma wani aƙida shi ta shigo ta sa har jahilai ma sun yi hadisi suna ƙaryata.
To. Eh to, alhamdulillah, abin da yake magana cewa aƙidan nan da ta zo ana ta da'awa kanta ta ƙaryata hadisai, ya ce to abin da ya fi illa ga mutane nan wani ko fatiha ma bai iya kaiwa da kyau, amma da an magana sai ya ta zagin hadisai ɗin irin wanda suka yarda da wannan magana ɗin. Kaga haɗari ne. To dama babban haɗari a ƙasanmu, babban haɗari a ƙasanmu da maganar addini ta zama ba sai malamai ba. Babban matsalar mu ta farko kenan. Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu a cikin littafin shi Ihya Sunna yana cewa babba yana daga cikin manyan bid'o'i idkhalul awami fi shubuhatil jidal, shigo da jahilai cikin rikici na addini, cikin jayayya ta addini. Ka gani, babban biɗa ce mai rusa addini, shigo da jahilai cikin jayayya ta addini. Duk abin da za a yi tsakanin malami da malami ne, ka sani na sani, yana da sauƙin ma magana. To amma sai zamana jahili ne zai zo yana jayayya da malami kan addini, ko kuma da jahili da jahili suna jayayya kan abin da kai baka sani ba, ni ban sani ba, sai dai ka zage ni in zage ka kawai. Abin da muke ciki kenan to a Najeriya. Tunda aka kafa ƙungiyoyi a nan ƙasar, al'amuran addini suka lalace. Ka gani? To kai da baka san ba, kai ba malami ba, an ce Allah ya ce kaza, ka ce ƙarya ne. Ba ka ƙaryata. Kai ba malami ba, an ce annabi ya ce kaza, ka ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Me kake dogara da shi? Kaga sai mutum ya je ya barin imanin shi kawai bai sani ba. To da za a bar magana addini hannun malamai, wanda bai sani ba ya shiru, to da an zauna lafiya. Ko da wani tsohon magana ce, Sayyidina Ali radiyallahu anhu wani ya tambaye ce, akarmakallahu, ya abubuwan nan suke ne? Zamanin Abubakar an ta tahiya da al'amura lahiya, zamanin Umar lahiya lau, zamanin Usman lafiya lau, amma kai zamanin ka rigingimu sun yawa. Yace wallahi gaskiyarka. Zai ce zamanin Abubakar, Abubakar mutum ne mai tsoron Allah, kuma yana da mashawarta masu ilimi masu tsoron Allah, mu ne muna tare da shi, mu ke magana. Zamanin Umar, Umar mutum ne mai ilimi mai tsoron Allah, mashawartan shi mu ne, muna da ilimi muna da tsoron Allah gurgudu.
Zamanin Usmanu ma haka ne. Yace to ni yanzu zamani na ban samu mashawarta ba sai irin ku. Shine ku ba ku sani ba, ba ku da ilimi, ba ku sani ba, kuma ba za ku shiru ba sai kun yi magana. Shi yasa ba za a zauna lahiya ba. To duk lokacin da wanda bai sani ba zai yi magana, to zai rikita, ba za a zauna lafiya. Law sakata man la ya'lam lartafa al-khilaf. Da wanda bai sani ba zai shiru, to da an zauna lafiya. To amma mu ne yanzu Najeriya ba haka muke ba. Kowa ya iya, in magana addini ce kowa na da baki, kowa na da abu faɗi, zai zagi abin da ya ga dama, ya soki abin da ya ga dama, ya yabi abin da ya ga dama. Wannan kuma ba abin da ya haifar da shi sai ƙungiyoyi da aka kakkafa, musamman ƙungiya ɗaya wadda ta zo da zagin mutane da kafirta mutane. Allah ya kiyaye. To kuma sai ga wani bala'in ya zo yanzu wanda zai ma rusa addinin baki ɗaya. Ka gani, daga lokacin da ka ce a riƙe Alƙur'ani kawai, kar a saurari wani hadisin manzo Allah, duk wani littafi na wani malami da ya yi wani bayani kar a saurare shi, a aji. To wanda ya raba kana duk littattafan nan, ya raba kana dukkan hadisan nan, yanzu abin da yake nufi kenan in an ɗauko ku Alƙur'ani, ai zai jaye fassara ko ya ma bayani. Yanzu ka kyala magana bayanin kowane malami, ka kyala duk wani hadisi na annabi, abin da shi ya zo ya gaya ma yanzu shine abin da za ka ɗauka. Ka kyala hadisin annabi, ka kyala magana duk wani malami, ka da ta wannan shi ke da'awan ka kyala komai din, shi zai fassara ma Alqur'ani, bayanin da ya ga dama ya maka shine wanda zaka hau kai. Yanzu wannan yayi daidai? Kaga to za a bari a zauna da malamai da malamai a tattauna, sai a danne mai ƙarya. Duk da yake shi abun yanzu aƙida ne, in kaji mutum ya hito yana abun shi aƙida ne, zama aka shirya, aka shirya, aka shirya, aka fidda, aka fidda, aka yi ma abun gindin zama, sannan aka fito ana yin shi. Duk inda ka tarbo an shirya inda za a tarbo shi. Ka gani, kamar yanzu sauran ƙungiyar da aka gabata suna ta kafirta 'yan ɗariƙa da su baya ɗin nan, shiryayyen abu ne, fatawoyin da suke ba da shiryayyu ne. In an ce kaza ka ce kaza ne, in an ce kaza ka ce kaza, in ta kaza aka ce kaza za ka ce. To su ma wannan duk haka ne. Saboda haka mu dai abin da muke jawo hankalin al'umman mu kawai, mutum a tsaya kan abin da aka sani na addini, a riƙe Alƙur'ani, a riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a riƙe littattafan addini na gaskiya, musamman daɗaɗɗun littattafai wanda malaman sun rubuta su ba kan siyasa ba, ba kan wata ƙungiya ƙungiyanci ba, ba kan wani manufa ba. Magabata sun rubuta littattafansu daidai da yadda za a gane addini saboda Allah, ba don a bi wata manufa ba, ba don su ja ra'ayin wasu mutane wani guri ba. Amma mafi yawa sababbin littattafai yanzu masu rubuta su mafi yawa kan aƙidarsu ko ra'ayinsu ko ƙungiyarsu ko wata manufa ta su suke rubutawa. Amma magabata suna rubutawa ne kawai don al'umma annabi su gane addinin annabi a samu tsira. To mutum ya mai da hankali kan littattafan magabata da hadisan manzo Allah, wanda ka gane kai aiki da shi, wanda baka gane ba ka yi bincike ka tafi a kai. Wannan shine abin da muke kira a kai. Amma ba mu goyon bayan wanda duk ya ce wai a watsar da komai a kama Alƙur'ani. Na sha yin bayanan nan ta yaɗawa ko kada ka ji wai yana sukan waɗancan masu zagin mu, masu kafirta mu, shi kuma ya zo yana ta kafir, yana ta caccakar su. Eh, wannan ya kamata ya caccake su, inda su ma sun yi abin da ba daidai. To amma wannan kuma ba zai samu ce kuma abin da yake yi, aƙidar da yake kira akai, mu kuma mun yadda ita daidai ba ne. Ko ba haka ba? Ba mu yadda ba. Mu muna nan tare da Alƙur'ani, muna tare da hadisan manzo Allah, muna tare da littattafan addini wanda da su ake gane addini. Wannan littattafan da wannan hadisan da su ne ake gane haƙiƙanin abin da Alƙur'ani ke cewa. In baka san su ba, kai kawai ka zo ka ɗau Alƙur'ani ana ta ba fassara ana tahiya, baka san sauran bayanan malamai kan Alƙur'ani ba da hadisai, to ba ka san Alƙur'ani, baka san haƙiƙanin abin da Alƙur'ani ke cewa ba. Saboda haka muna jawo dai hankalin al'ummar mu mu tsaya inda muke.
Wannan da'awoyi sababbi shiri ne daga wasu can ƙasa masu son rusa addini, amma ba za ku gane ba sai abin ya nisa. Yanzu misali wahabiyanci, ba kwanan nan Bin Salman, yariman Saudiya, ba kwanan nan ya hito ya bayani ba, ko duk ba a ji ba ne? Ya ce suna nadamar yadda suka yada wahabiyanci a duniya. Yanzu Saudiya tana nadama yaɗa aƙidar wahabiyanci da suka yi a duniya. Saboda me? Duk ta raba su da wasu musulmi, ta kana kawo ta'addanci da sauransu. Ya ce dama kuma sun yaɗa wannan aƙida ne da umarnin Amerika da sauran ƙasashen yamma. Ka gani ko? Amerika da taimakawa ta aka yaɗa aƙidar wahabiyanci a duniya. Saboda me? Saboda a rarraba kawunan musulmi. Saboda haka zaka ga mutum ka karantar da shi Alƙur'ani, ka koya mai tsarki, ka koya mai yadda ake sallah, ka gaya mai yadda waye Allah, waye sifofin Allah, ka karantar da shi addini, ya zama musulmi sosai. Amma da ya tafi an ɗauka ya je Jami'atul Islam Madina ya wuce shekara 3, sai ya dawo ya ce kai ɗin nan da ya san Allah ta wajenka, ya iya tsarki a wajenka, kai kahuri ne. Ya je an yi mai lacca an ce mai kai kahuri ne. Shi yau shi shine musulmi, shine mai bin sunna, kai kahuri ne mai bin biɗa. Ko ba haka ake yi ba? To karantarwar musulunci za ta yi wannan? Karantarwar musulunci ba za ta yi wannan ba. Mutum Qur'anin da kake takama gun shi kakka waya, ibadar da kake takama shi ya koya ma tsarki, shi ya koya ma yadda ake sallah, ko shi ya gaya ma ma waye Allah. Tun kana yaro ka taso har ka zama kana tunkahun kai musulmi ne, ka san wani abu a musulunci. Kawai rana ɗaya ka samu scholarship, an kai ka, an yaudare ka, an kai ka Madina ko Makka, wata jami'a, jami'ar da ba za a koya ma injiniyanci ba, ba za a koya ma likitanci ba, za a koya ma komai ba. In wannan kake nema sai ka biya, amma za a koya ma da'awa, usulubin da'awa na wahabiyanci, wanda da kawo shekara 3 ka dawo garin ku, tun malaman garin ku yau kafurai ne. Kai ɗin nan da kayo karatun laccan shekara 3, to yau kai ne musulmi, kai ne Ahlus sunna, kai ne kaza. Kun ga ba karanta wata, kun ga daurin gindin America ne don ta rarraba kan musulmi, ta rikita musulunci. Sarkin Saudiya ya faɗi wani, yace sun yi nadama, yanzu su sun aje, sun rungumi kowane musulmi ya zo nasu ne, yanzu sun daina wannan aƙida ta kyaman musulmi. An faɗi a duniya kowa ya ji, an buga a jaridun duniya duk sun yi yawo na Larabci da na Turanci. To saboda haka in kuma yanzu an kirkiro wani abu an ce, in kuka lura wahabiyancin ma an riƙa yin shi batch batch, wato kashi kashi. Na farko abin da aka karantar da su daban, da karo na biyu suka zo su kuma sai suka saba ma waɗancan, sai aka koyar da su yadda za su riƙa zagin waɗancan, ko ba haka bane? Sai aka ce kuma su ne salaf, waɗancan su ne Ahlus sunna sosai, waɗannan kuma su salaf sun koma su ne kamar su ne sahabbai ke da masu ra'ayin sahabbai, shine ma'anar salaf ko. To wannan ya ce shi shine musulmi, ya kahirta mutane, ga kuma wani ya zo tare da shi yake amma yana faɗa da shi kuma ya ce shi ma kahuri ne, shine musulmi da gaske. To kun gani, kuma kun ga an yi na uku ma. Yanzu akwai wasu nan da aka ko ku taɓa jin wani yana wa'azi yana cewa su waɗancan ƙungiyar da waɗancan, yana kama sunayen su yana cewa duk kafurai da duk wanda ya bi su ɓata zai. Sai shi yanzu da ya zo da nashi sabon karatu, karo na uku kenan. Saboda haka in kuna biye ma sababbin abubuwa irin waɗannan, Yahudawa ne kullum lagon musulunci suke nema ta ina za su wargaza mu. Saboda haka in ka tsallake abin da ka sani da malamanka kuna tare, ka tsallaka katanga ka je ka ji wani ya burge ka ka bi shi, to in ka kai kanka hallaka, wannan kai ka hallakar da kanka. Allah ya kiyaye. Suna nan tare da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da littattafan addini, wanda muka gane mai amfani da shi, wanda muka ga ya kawo shubuha mu aje shi waje ɗaya.
Ko a yi mai tawilin da zai tafi tare da sauran abubuwa. Haka malamai magabata suke yi. Amma ba za mu tsaya muna jaɗi ko muna kira ga wanda ba yake ba malami ba ya riƙa kame bakin shi daga magana addini. Wani abun gaskiya ne, sai ka ji bai dace da ra'ayinka ba, sai ka kunduma zaki wa kaza ga me abun, kaga abu yayi aiki yayi muni kenan. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'a malam Fatiha sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya gafarta ma Shehu Malam Abdul Aziz Fari DCJ. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa yana aljanna. Amin.